Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Matasa da Siyasa, shirin da yake shiga lungun saƙo domin zaƙulo muku masana harkar siyasa na yau da kullum. Wanda muke tare da babban bakon namu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ismail Karatu Abdullahi, mawallafin jaridar Hausa Daily Times wanda ake wallafawa a yanar gizo-gizo.
Sai kuma a tare da ni akwai
Abdullahi Muhammad, shugaba na kamfanin Afmas Global Ventures.
Wato yau shirin namu, ko kuma ce maudu'in namu, zai tafi ne akan matasa da suka lashe takobin karɓar shugabanci a Najeriya a zaɓen 2023 idan Allah ya kai mu. Sai wata ƙungiya kuma ta ce magance matsalolin Najeriya na buƙatar a haɗa kai da 'yan jarida a Najeriya. Wani Ismail, wata ƙungiya ta ce magance matsalolin Najeriya na buƙatar haɗa kai da 'yan jarida. To kai ya ka kallaci abin?
To jama'a masu kallo a wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan da kasancewa da cikin wannan shiri mai albarka na wato matasa da kuma siyasa da matasa da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Afmas Global Television. Wato idan ka duba ka gani, Malam Ibrahim, wannan magana da ita wannan ƙungiyar ta fito ta yi abu ne wanda yake nan a zaune, duba da muhimmanci na wato su 'yan jaridu ga ci gaban al'umma, ga ci gabar ƙasa, ga zaman lafiya, ga siyasa, ga kiwon lafiya, ga ilmantar da al'umma, ga matsalar tsaro da dai duk wani abin da ya shafi. Wato duk wata hanya zan ce ko wani mataki na cin zaɓe ya faro ne daga wato abin da ake kira da wato mobilization na voters mobilization, wato yadda ake bi wurin tattara su masu kaɗa ƙuri'a. Ta ina wannan abin ke zuwa? Shine ta ɓangaren ilmantarwa da faɗakartar da su waɗannan masu zaɓe, a nuna musu cewa wannan ɗan takara shi ne wanda ya dace, shi ya kamata a yi, shi ya kamata a yi, shi bai kamata ba, wannan bai kamata ba, wannan ya kamata da sauransu. Ta ina 'yan jarida za su iya bada wannan gudunmawa ga cin zaɓe da sauransu? Shine ta ɓangaren nuna wa al'umma irin matsalolin da ƙasa suke fuskanta, ta ɓangaren nuna wa al'umma irin waɗanda ya kamata a ce al'umma sun zaɓa domin ci gaba, irin matsalolin da idan suka ci gaba da fuskanta za a samu matsala. Ta ina ake iya magance waɗannan, ko kuma ta ina ake ilmantar da al'umma domin saƙon da ake so kai su kai tsaye? Ke ta ɓangaren amfani da kafafen yaɗa labarai. Su wane ne za su yaɗa a kafafen yaɗa labarai? Su ne 'yan jarida, saboda 'yan jarida suna da matuƙar muhimmanci ga ci gaban al'umma. Don haka idan aka ce duk wani wanda yake son cin zaɓe a duniya ko kuma a shekara ta 2023 a Najeriya ko kowane ƙasa na duniya da za a zaɓe a shekarar, ba laifi ba ne aka ce sai da 'yan jarida. Bari in baka misali: Barack Obama ta yaya ya ci zaɓe? Donald Trump ta ina ya ci zaɓe? Joe Biden ta ina ya ci zaɓe? Ta ɓangaren yaɗawa. Za a yi fa zaɓe watanni 3, 4 da za a yi zaɓen Amurka na Joe Biden wanda aka yi a 2019 ne zan ce. Ka duba ka ga yadda kafafen yaɗa labarai na duniya da Najeriya suka ci gaba da yaɗawa da nuna muhimmancinsa da kuma yin muhawara da wasu abubuwa da suka shafi haka. Don haka idan ka duba ka gani, ashe kenan 'yan jarida suna da muhimmanci, ashe kenan 'yan jarida suna ba da gudunmawa wurin tafiyar da kowane al'umma. Don haka ba laifi ba ne idan aka ce haka nan. Sannan kuma wani abin da ke so ka gane shine duk wata ci gaba da aka samu ko wani ci gaba da aka samu a duniya ko a ƙasa, ko duk wani shugaban ƙasa da zai yi tunƙaho da cewa shi ka ci gaba, to bai kawo waɗannan ci gaban ba har sai da gudunmawar 'yan jaridu. Yau ta wani ɓangare ne shugabanni suke amfani da shi wurin ci gaban ko isar da saƙo ko ilmantar da al'ummarsu ya wuce kafafen yaɗa labarai? A da mun san irin su newspaper, magazine, talabijin da rediyo. Yanzu ga kafafen yaɗa labarai na zamani, wato digital media waɗanda ake da su, social media ɗin nan, websites ɗin nan, online radios ɗin nan da ake, waɗanda su ne suke taimakawa. Yanzu bari in baka misali: daga wata mai zuwa har zuwa 2023 ba abin da za a riƙe a Najeriya banda batun zaɓe. Bari ka ga, in ka kunna gidan rediyo ko za ka sami minti 30 mai kyau baka ga an kawo maka tallan wani ɗan takara ba. Ta ina ake isar da waɗannan saƙonnin? Ta yanar gizo, ta wato kafafen yaɗa labarai. Su wane ne waɗannan? Su ne 'yan jaridu. Daga an kamo watannin da za a fara yin zaɓe, za ka ga babu abin da za a riƙa yi in banda muhawarori, hira da 'yan siyasa, Hira da 'yan takarkaru, hira da 'yan baranda, 'yan wato sojojin baka ake cewa da sauransu, ta kafafen yaɗa labarai. To amma ta ina da gudunmawar da 'yan jaridu za su iya bayarwa wurin ganin cewa an samar da sahihin zaɓe da kuma ci gaban al'umma shine voters education, wato ilmantar da su masu zaɓe. Ta ina za a ilmantar da su? Ta ɓangaren fito da shirye-shirye da dama. Akwai wasu ƙungiyoyi ko hukumomin sa kai na duniya waɗanda suke zuwa irin ƙasashen Najeriya da Afirka ne domin ba komai ba, domin ilmantar da al'umma, kuma kafafen yaɗa labarai suke bi. Akwai abin da ake kira gangami, advocacy da ake yi, za a zo ne a fito da campaigns na wayar da al'umma da dai sauransu. Da haka ba zan je da nisa ba, ina ganin ɗan jarida suna da gudunmawa ba ma ga cin zaɓe 2023 ba, ga duk wani abin da ya shafi ci gaba, musamman matsalar tsaro da muke fama da ita a Najeriya a wannan lokaci.
To Malam Ismail, mun gode. Bari mu koma ga shi wato Abdullahi. Wato Malam Abdullahi, akwai magana na inda matasa suka ce sun lashe takobin karɓar shugabancin Najeriya a zaɓen 2023. Kana ganin cewa wannan abu ne mai sauƙi a gare su su matasan?
Eh to, alhamdulillah, kamar yadda matasa suka yi yunkuri yanzu, idan ka duba ko a wannan jam'iyya mai ci yanzu, akan shugabanci da aka yi, ana ƙoƙarin a gudanar da zaɓen shugabanci na jam'iyya. A cikin 'yan takarkarin nan ai akwai matasa a ciki wanda suka fito suna son su takararsu. To ni kuma na yadda da ƙoƙarin da matasa suke so su yi don ganin sun karɓi mulki a shekara ta 2023 mai zuwa, idan Allah ya yarda za su iya taka rawan gani. Idan ka duba sama da shekara nawa tun da aka koma turban demokradiyya a Najeriya, har yanzu nan fa ba matashi, babu wani matashi tsayayye guda ɗaya wanda ya taɓa tsaya ya karɓi kujera ko ya ci kujera ko wani gwamnati. In ma akwai, tsakanin kujerun 'yan majalisu zuwa gwamnoni zuwa sanatoci da sauransu. Idan ka ga matashi, to dole za ka ga akwai wani gudunmuwa da yake bayarwa fiye da wani takwaran aikin shi wanda yake da dogon shekaru ko kuma ainihin shekaru masu yawa. Za ka duba ga cewa shi wannan matashin yana gogayya da al'umma. Su waye kashin bayan al'umma? Matasa ne. Kashi 65 ko wani abu na al'ummar Najeriya yanzu matasa ne. So idan aka ba matasa dama, kamar yadda aka sa hannu a ƙudurin wannan Not Too Young to Run ɗin nan wanda shugaba Muhammadu Buhari ya sa hannu a kai, kaga idan aka yi cika alƙawarin, ba sa hannu ne a takardar ba, a'a, a ba su dama su tsaya takara, takarar shugabancin Najeriya, takarar gwamnoni da sauran waɗansu kujeru, kamar yadda waɗansu ɗaiɗaiku daga ciki sun samu. Don ba zan iya manta, akwai wani sanata a ƙasar Adamawa, matashi ne, ya zama sanata, ya yi zaɓe, an zaɓe shi. To ba za a rasa ɗaya biyu haka daga wayansu jihohin ba, a gane kuma suna ƙoƙari wajen gudanar da ayyukansu wurin taimaka ma al'umma, wurin kamar samar da matasa aikin yi, musamman matashi shi ya san ciwon matashi da uwan shi. Mu duba da yanda shekarun baya dattijai ne za a gani, wayannan mutane ne wanda sun daɗe, sun tsufa, wani ma tunanin ma ya fara gushewa, amma da yake yana takama da girman kujeransa ko kuma dukiya da Allah ya masa, shi mai kuɗi ne, akwai dukiya a hannun shi, kuma ko yana da takama akwai abokan harkokin shi 'yan kasuwa wanda za su tsaya masa su ga ya kai ga wannan gaci. To da wannan nake gani, idan aka ba matasa dama, in Allah da za su yi ƙoƙari, yes, kuma za su iya samun kujera. In kuma suka samu kujerar shugabancin Najeriya, za su yi abin da waɗannan shugabanni magabata ba su yi ba.
Malam Ismail, na dawo gare ka. Yanzu a Najeriya baka ganin cewa su 'yan jarida wanda da ake magana akan cewa sai an haɗa kai da su kafin a cimma wato magance matsaloli a Najeriya, ba ka ganin cewa suna fuskantar wasu tsangwama ko kuma wasu wani abubuwa wanda bai dace ba, da kuma yanzu 'yan jaridan na ƙasar mu Najeriya kamata a ce suna ɗan samun wasu tallafi da wasu abu? To ba ka tunanin cewa yanzu wannan maganar da suka yi na cewa sai da 'yan jarida za a magance wasu matsaloli a Najeriya?
Wato wannan magana, tambaya da ka mini is a very good question, domin babban abin da ake fama da shi a Najeriya, bari mu fara tun daga cikin gida. A matsayina na ɗan jarida matashi wanda kila dai akalla ya shekara 7 zuwa 8 cikin wannan layi, zan iya ce maka akwai abin da yake damu wato duniyar 'yan jarida a Najeriya. Wato ba komai ba ne, wannan shine abin da ake kira greediness, Wato zari, wanda shine babban abin da ƙalubale ne ga mu 'yan jarida da kuma kafafen yada labarai. Wato sai ka ga aikin jarida aiki ne na ba ma al'umma gudunmawa, aiki ne na sadaukar da rai, aiki ne na sadaukar da lokaci, aiki ne na wato ainihin dakatar da duk wani abin da ya shafi ƙashin kanka, sai kuma ka dogara ga ƙashin ga ra'ayoyi na al'umma. Shi ɗan jarida ɗan saƙo ne, ka ba shi ya isar ma al'umma, kuma isarwa zai yi ne bisa adalci. Ko kuma ɗan jarida shi ɗan neman matsaloli ne na al'umma domin ya kai musu ko ya sarrafa musu dai ta yadda za a iya samar musu da wato ainihin maslaha ga wannan matsalar da suke damun su. Sai kuma kafafen yaɗa labarai a Najeriya, kusan zan ce wasu suna amfani ne da 'yan jaridun wurin cimma wani buri na kansu na su waɗannan masu kafafen yaɗa labaran. Sai ka ga ɗan jarida yanzu, zan duba da bari in gaya maka, kafafen yaɗa labarai ɗaya ne a Najeriya wanda za ka ga albashin ma'aikacinsu bai kai wani abu. Sai sa duk wani ma'aikaci, duk wani ɗan jarida a Najeriya yana Allah Allah ce ga wani sabo ko wata sabuwar kafa da za a buɗe wata ke ma'aikata, kuma tsalle zai riƙa yi ba don komai domin ganin cewa zai samu wanda zai ɗan samu matsalolin da zai fi ƙarfin kansa. Akwai ma waɗanda ma ba sa iya ba biyan albashi, duk da cewa mun san da cewa ana samun waɗannan matsaloli, musamman bari da ɓangaren mu na arewa. Manyan mu ba sa abin da ake kira investment a harkar media, ba sa zuba jari a harkar media. Yau zan baka misali irin su Arise Television, irin su Channels TV, irin su TVC, irin su AIT, gidajen talabijin ne na kudu. Kuma zan ce maka da yawa daga cikin su ma'aikatan suna jin daɗi daidai gwargwado. Amma ka dawo ɓangaren mu na arewa, muna da kafafen yaɗa labarai TV, amma akwai ƙarfi? Babu shi. Muna da irin su Farin Wata, muna da irin su Liberty, muna da irin su DITV da sauransu. Ka je ka ji irin kuka da ma'aikatan su suke yi. Aiki wannan da yawa ba sa samu. Yanzu sai ka ga sabida low abin da mai ake cewa content or low quality of content da ake samu daga waɗannan kafafen yaɗa labaran, shirye-shiryen su ba masu inganci ba ne sosai. Sai ka ga gwamnoninmu ba sa iya ɗaukan shiri ko su ɗauki nauyin shiri mai kyau domin su ba mu waɗannan kafafen yaɗa labaran, sai su ba mu wasu a can. Ba don komai ba ne, saboda menene? Matsalolin da ake fuskanta da cikin gida. Yau da za a ce irin manya-manyan kafafen yaɗa labaran da ne maka 'yan siyasa suka buɗe. Channels TV nawa ne na ɗan siyasa, na wato TVC nawa ne na ɗan siyasa ne, AIT na ɗan siyasa ne, Arise TV za mu ce na 'yan siyasa ne, Kaftan TV na ɗan siyasa ne, a Silverbird Television na 'yan siyasa ne. Ka gaya mini wani gidan rediyo ko gidan talabijin guda ɗaya ko kwara da ke ƙarfi a arewa wanda ɗan siyasa ne, babu. Bari mu dawo ɓangaren wato abin da kake magana, ɓangaren kawo matsaloli, yadda 'yan jaridu za su ba da gudunmawa wurin shawo kan matsaloli. Baka ci ka ƙoshi ba, ba za ka je ka sadaukar da ranka wurin ganin cewa ka kawo abin da zai kawo al'umma matsala ba. Abin da ka san cewa daga ƙarshe dole ne za ka je ka dawo, matsalan zai koma kanka. Ka fita daga gida, kai mai iyali ne, matarka tana tsammanin ka fita nema ne, ka je ka dawo shiru, ƙarshen wata babu albashi, sai ka ga haddasa matsala da tsakaninka da gidanka. To zan ga maka mafitaki na farko wanda za a kawo ci gaba sosai mai ɗaura da wasu matsalolin Najeriya ɓangaren 'yan jaridu. Gwamnati ta shiga cikin wannan lamari, a samar da matsaya ko mafita mai kyau ga 'yan jaridu da zai kasance 'yan jaridu su yi aiki bisa cancanta, su yi aiki bisa ƙwarewa, su yi aiki bisa hazaƙa domin samar da matsaloli, domin aiwatar da aikinsu bisa yadda ya dace. Ta ina gwamnati za ta shiga wannan? Ta ɓangaren tsaida albashi kwakwara ga waɗannan ma'aikata, ta ɓangaren samar da hanyoyin samun kuɗaɗen shiga sosai kafafen yaɗa labaran suke samu da masu zaman kansu, don ba zai yi a ce ko gidan TV ya ja buɗe shi kenan. Sannan gwamnati ta taƙaita yawan buɗe kafafen yaɗa labarai a Najeriya, ya kasance duk kafin yaɗa labarai da za a buɗe a Najeriya, ya kasance wannan kafa na farko ya samar da abin da ake kira wato long time framework, ya kawo musu white paper na irin aikin da zai yi, me ya tanada a ƙasa, kamar da ake banki yanzu, kafin banki ya buɗe sai ya tana certain amount. Shin wannan kafin yaɗa labarai zai iya kula da welfare na ma'aikatansa na shekara 5? Zai iya ci gaba da kula da kansa ba tare da samun kuɗaɗen shiga ba na shekara 5? Sannan ya zai iya ci gaba da gudanar da kansa da sauran wasu abubuwan? Gwamnati tabbatar cewa kafin ta ba ma wani kamfani lasisi domin fara kafin yaɗa labarai yana da waɗannan. Saboda menene? Domin kare haƙƙi da martaba na 'yan jaridu. Zan iya ce maka babu ma ɓangare Na samar da aikin yi a Najeriya irin kafafen yada labarai, saboda su ne ake buɗe kullum. To amma ana buɗe su ne ba tare da shiri mai kyau ba. Sai ka ga gidan rediyo ya buɗe, kwana 2 3 sai ga ma'aikatan sun fara resigning, sun fara yin murabus. Ba don kuma saboda menene? Ba sa samun abin da suke so. To ina mai tabbatar maka haka kuma da za a iya ƙara samun wasu ƙungiyoyin sa kai masu ƙarfi da za su iya shigowa cikin wannan, misali irin kafafen ƙungiyoyin sa kai na ƙasashen Turai, ƙasashen Amurka, ƙasashen yankin wato nahiyar Asiya, su riƙa shigowa cikin waɗannan lamari, su zaɓi kafafen yaɗa labarai waɗanda suke ma'aikata haziƙai waɗanda suke ƙoƙari, da su ɗauki wasu daga cikin nauyin wasu daga cikin shirye-shirye zai taimaka musu da samun kuɗaɗen shiga. Sannan su tabbatar da cewa irin kuɗaɗen za su riƙa ba waɗannan kafafen yaɗa labaran ana amfani da su wurin biyan haƙƙin ma'aikata da sauransu. To ina mai tabbatar maka duk wata matsala da aka kawo, ɗan jarida zai je fagen tsaro ya kawo wato rahotanni da suka dace da za a yaɗa. Sannan a ci gaba da wayar wasu waɗannan 'yan jaridu kai da kuma horar da su, a samar da horo na lokaci-lokaci wanda waɗannan horo za su taimaka musu wurin ci gaba da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. To ina mai tabbatar maka mafi akasarin matsalolin da ake samu ko kuma cikas da ake samu ɓangaren aikin jarida a Najeriya zai sha bamban. Saboda menene? Babban abin da ake faɗa akai shine karɓar na goro. To muddin ɗan jarida zai samu abin da yake buƙata, dole zai ƙoƙari ya koma gefe ya daina karɓar na goro. Amfanin yadda kake ga manyan kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje suke zuwa Najeriya suke ɗaukar ma'aikata, suna biyan su da kyau ta yadda ba za su iya sa idon su akan wani a ba su na goro ba. Sannan duk wanda aka kama an ya samu na goro, dama ya san ya karɓi na goro, dama ya san me matakin za a ɗauka, za a sallame shi.
Malam Abdullahi, ba ka tunanin cewa sakewa matasa mulkin Najeriya zai kawo wani iko ko kuma zai kawo wani abu wanda bai dace ba a ƙasar nan Najeriya?
A ba na tunanin haka. To a jaraba matasan mana gani in za su iya. Ai komai jirgin sama fa da jarabawa ya tashi. So a jaraba su, a ba su ofisoshi su riƙe. Yanzu a halin da ake ciki an mun san akwai Abdulrashid Bawa, wanda matashi ne kuma haziki ne, jajirtacce ne wajen gudanar da aikin shi, shugaban yaƙi da cin hanci da rashawa na Najeriya. Abdulrashid Bawa kowa ya san shi, matashi ne, yaro ne, kuma ga irin ƙoƙarin da yake gudanar. To ire-iren shi suna nan. To in aka samu ɗan takara wanda ya tsaya takarar shugabancin ƙasa a Najeriya misali, sai aka duba ingancin shi, aka duba yaya ya tasowarsa ma tukun from the beginning, na ga eh, wannan maybe yana da nasaba da gida na inganci, yana da kyakkyawan zamantakewa ko alaƙa da jama'a, ana iya ba shi dama. Kuma ba gwamnati ce za ta ba shi dama, mu ne ƴan ƙasa za mu ga a'a, ya fi dacewa saboda waɗannan dattijan mun sha jarraba su, mun gwada ɗaya, an gwada na biyu, an gwada uku, duka sakamakon iri ɗaya ne, ba abin da ya canja. To mu gwada matashi mana in akwai. Ka duba akwai, in ka duba a lokacin da aka yi gwamnatin baya da ta shuɗe na Cross River ko na Donald Duke, a lokacin nan Donald Duke matashi ne ya yi gwamnan Cross River. Ka je ga irin aiki da ya musu, wanda har yanzu suna tutiya da aikin da wannan gwamnan yi a wannan lokaci. Ya kawo musu abubuwa da dama daga ƙasan waje, aka je aka gina Tinapa, aka zo wurin ya zama abin alfahari, Najeriya gaba ɗaya ana alfahari da wannan abu. Tunani ne na matashi. Matashi ne shi ya kawo irin wannan ideas ɗin, kuma aka yi amfani da shi ya nasara. To idan aka samu matashi wanda ya tsaya takarar shugabancin Najeriya, aka duba ga ya cancanta, mu ƴan ƙasa mu ne za mu dawo mu duba mu ga eh, ya cancanta a zaɓe shi, sai mu bashi gudunmawa, mu bashi ƙuri'an mu, sai ya kai ga gaci. Amma idan muka tsaya muka zauna muka ce mun yi ɗaya ɗaya bai yi ba, na biyu an samu matsala, na uku result ɗin duka the same ne. Wani yawanci mu matasa ma wasu za su ga sun kuma sun zauna sun ce sun daina yin zaɓe, saboda duk tunaninsu idan shugaba Muhammadu Buhari ya zo za a samu sauyi. Shugaba Muhammadu ya zo ba a samu sauyin da ake so ba, kamar yadda su matasa suke tunani, ba su samu irin abin da biyan buƙata ba. Suka ga cewa to ai babu ma nagarin gaba ɗaya. Suka yi ma duk shugabannin ƙasa na Najeriya, duk wani wanda ke tunanin yake da
A baka tunanin cewa, baka ganin cewa kujerar na tsorata su matasan ne?
A'a, ai matasa suna ƙoƙari, suna ƙoƙarin fita su tsaya takara, sai dai ana musu amfani da ƙarfi ne. Ana wani suna gwada musu cewa ai mu mun daɗe a harkar, mu ne gogaggu a wannan harkar, mun sai da za a yi muka da su. Wannan issue na godfathers ɗin nan suna nan tare da shi har yanzu. To shi kuma matashi bai da wannan godfather ɗin da zai tsaya masa. In ma yana da shi, to ina ganin godfather nashi bai tsaya da kafafunsa ba har da zai sa ya ɗaure masa gindi ya kai ga wannan nasara.
To mu ne matasa wanda mu ne kashin bayan al'umma, ya kamata mu tsaya mu jajirce. In sun karkace sun yi can, mun kuma mu ce ba za mu yi can din ba, ga inda muke so. Idan matasan Najeriya gaba ɗaya muka haɗu muka tsaya muka ce wani muke so matashi, za mu iya kai shi dan zai ci zaɓe. Wannan ina da in aka yi amfani da wannan, Allah da za a ci nasara.
Ismail, wani irin kira za ka yi wasu 'yan jaridan ma da gwamnatin baki ɗaya kan wannan batu da kai?
Ga farko, kafin su 'yan jaridan, zan fara kira ne ga duk wani mai sha'awan aikin jarida da ya tsaya ya mai da hankali san menene aikin jarida, yaya aikin jarida yake, menene ƙalubalen aikin jarida, me ake samu aikin jarida, sannan ya tambayi kanshi don me yasa nake so ne aikin jarida. Muddin ya iya magance waɗannan tun kafin ya zo ya tunani ya san waɗannan, to idan ya zo duk abin da ya fuskanta aikin jarida zai iya yin haƙuri da shi. Sannan kira da zan yi akan ɗan jarida ɗan uwana shine mu mai da hankali akan aikin, sannan mu yawaita faɗaɗa bincike mu akan mu, sannan mu tsaya akan gaskiya. Haka zalika mu kuma ƙara duban hanyoyin da za mu riƙa samun kuɗaɗen shiga, saboda ga aikin jarida kaɗai ba za mu ce ba za a iya ba, amma fa ba zai wadatar da kai domin samun hanyoyin da zaka abubuwan da zaka magance matsalolin kanka kai kaɗai ba, ga kuma al'umma, ga iyaye, ga 'yan uwa, ga iyali da sauransu. So ina ganin abin da ya dace shine da zan kira, ko kuma ce ƙarin kira da zan yi a wannan wuri shine, idan muka kuskura muka ci gaba da gudanar da aikin mu kara zube, to za mu ɗebe sha'awar aikin jarida ne ga sauran al'umma. Sannan mu sani al'umma ta ta'allaka ne a kanmu da kuma shugabanni. Ta mu suke so su ji, kuma ta mu suke sa ran jin samun sahihan bayanai, saboda mu mun tashi mun ji duk abin da muka ji a rediyo ko a talabijin mun ɗauke shi a matsayin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, sai mu yi gardama ce to ai mun ji kaza an ce, mun ji kaza sun ce, mun ji kaza sun ce. To kaga kenan akwai yadda tsakanin 'yan jarida da al'umma. Sannan gwamnati da shugabanni masu kafafen gidajen yaɗa labarai su sani haƙƙi ne a wuyansu. So ina ga abin da zan iya ƙara daɗin kira na wuri shine, 'yan uwana 'yan jarida, mu sani cewa al'umma sun ba da yadda sun kuma sun mu ne madogaran su wurin samun duk wasu bayanai da yake fitowa a ƙasa da duniya da ma duk inda ya kamata a ce ya kai gare su. Don haka dole ne sai mun saka kula, mun kuma sa jajircewa wurin ba da abin da ya dace. Sannan mu riƙe gaskiya, domin ta nan ne za mu iya samun duk wani abin da muke buƙata. Domin duk abin da gaskiya da haƙuri bai samar ba, rashin gaskiya ko rashin haƙuri ba zai samar da shi ba. Sannan kira ga gwamnati shine akwai buƙatar ta shigo kan harkan yaɗa labarai a Najeriya. Ba wai ta shigo da doka domin hana kar a yi kaza, a'a, ta yaya ake kula da haƙƙin 'yan jarida a kafafen yaɗa labarai a Najeriya? Sannan ta yaya ake kula da horar da 'yan jaridu akai-akai? Ya kamata a ce gwamnati tana da wasu taruka, gwamnatin jihohi da na tarayya da ƙananan hukumomi, ya kasance tana da wasu shirye-shirye take na musamman domin horar da 'yan jaridu akai-akai kan abubuwan da suka shafi ci gaban ƙasa da duk wani abin da aka samu. Misali, yanzu an kawo matsala, ana cikin matsalar tsaro, gwamnatin jiha ta samar da wata mafita da za a kawo domin ilmantar da 'yan jaridu na jiha da ƙananan da wanda suke kuma a wasu ƙananan hukumomi dangane da ci gaba da aka samu da kuma yadda za a iya daƙile matsalar ta gudunmawa na 'yan jaridu. Haka zalika in aka zo zaɓe, ba wai a ce ƙungiyoyi ba ne kawai za su yi kuma gidajen yaɗa labarai su kaɗai su yi wani, a'a, gwamnati ta shigo ciki. Sannan kuma ta ƙara waiwayar wato doka da ta shafi haƙƙi, kare haƙƙin ɗan jarida, saboda har gobe 'yan jaridu suna fuskantar ƙalubale, musgunawa, duk da cewa a Najeriya akwai sauƙi, amma akwai buƙatar a ƙara duba, saboda ta nan ne za a ƙara yi ba da sha'awa ko kuma jin sha'awa na aikin jarida ga sauran al'umma, musamman ɗalibai. Saboda yau idan ka je jami'o'i da kwalejoji da suke koyar da aikin jarida, za ka duba tsangayar aikin jarida ya fi kusan kowane tsangaya yawa daga baya ga tsangayar wato koyar da ilimi, wato education faculty or department of education. Suka ga journalism, mass communication su ne daga cikin abubuwan da ɓangaren da ɗalibai suke son karantawa. To amma daga ƙarshe kira da zan sake ga ɗalibi shine, kafin ka je ka ci kana son aikin jarida, ka san menene aikin jarida, saboda zai taimaka maka kana shigowa ɓangaren, to zai taimaka maka wurin ci gaba da tafiya bisa tsani daga sama zuwa ƙasa, insha Allah.
Malam Abdullahi, a gurguje, duba da lokaci ya riga ya kawo kai, wani irin kira za ka yi wa matasa?
Eh to, kiran da zan yi wa matasa shine duk matashi ne wanda ya san ciwon kansa, ya san abin da yake, Ya yi ƙoƙari ya ga ya je ya yanki wannan katin zaɓe na PVC in baya da shi. In kuma yana da shi, ya yi daure ranar zaɓe, ya yi ƙoƙari ya fito ya zaɓi 'yancin shi, abin da yake so, ɗan takarar da yake so shi zai zaɓa. Kamar da yawa in ka zauna cikin matasa haka, za ka ji ana cewa, wasu suna cewa daga yau sun daina zaɓe, ba za su ƙara zaɓe ba saboda sun gaji da tura mota ta tashi a tafi a hura masa hayaƙi. Yau to wannan ba shi ba ne, kar su gaji. Abin da za su yi ƙoƙari su ga sun yi shine su zaɓi ɗan takara kuma matashi ɗan uwansu, su yi ƙoƙari a tsaya tsayin daka a ga cewa an zaɓe shi, kuma Allah in ya bashi nasara ya ci, su ji mamaki su ga abin da zai musu. In Allah ya da idan suka yi ƙoƙari suka yi haka, za a samu nasara insha Allah.
To mun gode. Kada ku mance da kuna tare da gidan talabijin Afmas Online TV Africa. Na ga duka duka a nan muka kawo ƙarshe wannan shirin namu na matasa da siyasa, wanda kuka ji sharhin da muka yi da kuma maudu'in mu na wannan safiya mai albarka, wanda kuka ji muke tare da
Ismail Karatu Abdullahi.
Sai kuma dan uwa abokin aiki, wato
Abdullahi Muhammad.
Sai kuma ni Ibrahim Ibc Lejah. Ina ga a nan zan ce muku mu haɗuwar lokaci.